Umara shine littafin da ya fara rubutawa. Ya sake ya rubuta littafin rabon gado, Hifzu Huququd Du'afa. Ya sake ya rubuta littafi wanda ake ce da shi Qasdu Sabil. Ya rubuta littafi domin mai da martani ga ainihin wa'ansu karkatattun malamai da suke kawo son zuciya kiri-kiri domin rikita bakin zare. Ya rubuto domin mai da martani a gare su. Ya rubuta Arraddu wan Nasiha, wanda duk ya karanta wannan littafi to ya san irin jagwalgwale da waɗansu masu amsa sunan ilimi suke a ƙasar nan. Sun samu martani mai ƙarfi, wanda wannan martanin ta sa wato sun sarara, sun ɗaga ƙafa, sun san akwai malamai a ƙasar nan. Sannan a halin ma da ake ciki, ya sake rubuta wani littafi wanda ke shi Faslul Khitab fi bayani adillati wad'i wal irsal. Wato ya yi magana akan sake hannu da kuma ɗora hannu akan ƙirji da dalilai da hujjoji, wanda wannan littafin tuni ya riga ya fito, amma malam bai sa ranar da za a kaddamar da wannan littafi ba. Yanzu haka littafin yana na ƙasa. To saboda haka, a tun farko Malam Talhatu Abubakar Hakimi yana cikin masu gwagwarmayan siyasa, domin tun a wancan shekara ta gama sakandarinsa ya tsaya a matsayin deputy chairman na Tafawa Balewa Local Government a ƙarƙashin jam'iyyar SDP. In ba manta ba, akwai lokacin da Janar Babangida ya ƙirƙiro wasu jam'iyya guda biyu, NRC da SDP, kuma aka yi zaɓe a ƙarƙashinsu. Amma daga baya Janar Sani Abacha, marigayi, Allah ji kansa, ya zo ya soke su ya kawo. To a wancan lokacin ma Sheikh Dalhatu yana cikin 'yan gwagwarmaya. Gwagwarmayansa ta kai shi har aka tsaye da shi chairman, deputy chairman na Tafawa Balewa Local Government. Sannan kuma a 2018 ya tsaya takarar ɗan majalisar tarayya a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Nan kuma da shawaran Sheikh, ya zo ya yi shawara da Sheikh cewa ga wani mukami da muke so mu tsaya. Malam ya masa tabarruki, ya ce je ka je ka tsaya da sunan Allah. Kuma ya kira 'yan uwa ya ce ku ba shi goyon baya, domin da haka ƙasar nan za a samu canji insha Allah, saboda a samu malamai masana addini su ringa tsayawa a mataki na siyasa ana zaɓen su, shine matakin samun canji a ƙasar nan da yardan Allah. Shi yasa malam ya ce ya je ya tsaya zaɓe, kuma ya je ya tsaya, kuma ya taka rawar gani, domin kowa ya sani a lokacin da ya tsaya zaɓen nan, ƙirga ƙuri'a na Allah da Annabi, shi ya ci wannan zaɓe. Amma da kafiran ƙasar nan da munafukai suka je suka murɗe, muka ce Allah ya isa. Saboda haka Malam Talhatu yana cikin 'yan siyasa na wannan ƙasa a yanzu, bai tsaya ba. Ko gwagwarmayan da aka yi na wannan zaɓe da aka yi na Muslim Muslim, yana ci daga cikinsu. Sannan kuma shi Malam Talhatu, bisa ga takaitawa, yana da iyalai, yana da 'ya'ya, yana da iyalai matan aure guda huɗu, bai rage ƙofa ko guda ɗaya ba. Sannan Allah ya ba shi 'ya'ya tsakanin maza da mata guda 28. Saboda haka muke kiransa da sunan Allah ya zo ya tsaya a nan ya babu gudumawa kamar yadda ya saba. Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi nasara. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله القائل في التنزيل: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق، القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وإنما أنا قاسم والله يعطي. ولن تزال هذه الأمة قائمة على أمر الله لا يضرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله. رواه الإمام البخاري وإمام مسلم في صحيحيهما. عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه. صلى الله على النبي وآله وصحبه وسلم. أما بعد، أمرني المؤسسة التي تشرف على الندوة العلمية الوطنية, wato cibiya da take kulawa da wato harkar gabatar da samina ta ƙasa ta wannan ƙungiya, ƙarƙashin jagorancin shugabanta bi ri'asati Alhafiz Aminu Yusuf No, ƙarƙashin jagorancin Hafiz Aminu Yusuf No, da in gabatar da an ulkiya ilka a kalimatan haulal maudu, in yi wato darasi akan wannan wato maudu'i, shine mai alfiqhul Islami wa darurati ta'alimi alfiqh wal amal bihi, wato muhimmanci ko kuma manhajar shari'ar Musulunci game da wajabcin samun ilimin fiqhu da aiki da shi, kuma su ne sharuɗan karɓan ibadar mumini a gurin Allah. Wannan shine darasin da aka umarce ni da in yi magana a kai. Wa qabla shuru fil maqsud, kafin in shiga cikin abin da aka umarce ni, ad'u Allah ta'ala an yuwaffiqani fi ma aqul. Ina roƙon Ubangiji da ya bani dacewa cikin abin da zan faɗi, wa yaj'aluhu khalisan liwajhihi, kuma ya sanya aikin nan don shi za mu yi kuma don shi muke yi. Wa gafira lima wa kafihi min al-aqta'i wa zilal, kuma ina roƙon Allah ya mana gafara abin da ya tabbata a cikin wannan rubutu na kurakurai da tuba-tubai. Wa gafiru li aba'ina wa ummahatina, kuma ina roƙon Allah ya ji kan iyayenmu, wato ubanninmu da uwayenmu. Wa as'aluhu ta'ala an yarhama al-mu'assisa li jama'atina al-mubaraka, ina kuma roƙon Allah ya jin kaiwa wanda ya kafa wannan ƙungiya tamu mai albarka, wa huwa Sheikh Ismaila Idris, shine Sheikh Ismaila Idris, wa mu'allimihi, da malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shine Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wa yarhama kazalika jami'a ikwanina allazina matu ala alfitra, kuma ina roƙon Allah ya gafarta wa dukkan yan uwanmu waɗanda suka mutu akan tauhidi. Maluma ne, yan agaji ne, shugabanni ne, 'yan kasuwa ne, 'yan siyasa ne, masu mulki ne, wanda duk suka mutu akan tauhidi, Allah ka gafarta musu. Wa ra'isi jama'atina, shugaban wannan ƙungiya tamu a yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, asallallahu an yansurahu an yansurak, ina roƙon maka Allah taimako bi kulli ma ya'ani bin nasra, duk abin da Allah yake nufi da taimakawa bawa, ina roƙon Allah ya taimake ka, fi nafsika, cikin kanka, wa ahalika, da iyalanka, wa atba'ika, da mabiyanka, wa ma wara a zalika, da ma abin da ya wuce haka nan, duk ina roƙon maka Allah taimako. Wa kazalika musa'idihi, haka nan mataimakansa, al-awwal wasani, na farko da na biyu, ala tartibi, bisa jerin da zan faɗa kamar haka: wa kuma a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun wa Sheikh Sa'id Hassan Jingir. As'alullah lakum as-sadada wal muwafaqa fi umurikuma. Ina roƙon maku Allah dacewa, ina roƙon maku Allah zamowa akan daidai cikin dukkan al'amuranku. Wa kazalika ra'isul idara, haka nan shugabanmu na gudanarwa, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, fa as'alullah an yansurahu, ina roƙon masa Allah ya taimake shi, wa yansura kazalika musa'idi, Ya kuma taimaki mataimakansa Farfesa Muhammad Sani Sagir wal Muhandis da kuma Injiniya Alhaji Aliyu Lere. Summa alka'idul a'la lil is'afil awwali, sannan kuma babban jagoranmu na majalisar agaji, Sheikh Isa Waziri Muhammad Gombe, as'alullah an yansurahu fi umurihi, ina roƙon masa Allah taimako cikin al'amuransa, wa yubarika fi asarihi, yayi albarka cikin zuriyarsa, wa jami'a musa'idihi, da dukkan mataimakansa. Haza, wannan kenan. Wa kad qasamtul mawdu fi aqsami taliya. To darasin na raba shi wato gida-gida kamar haka. Na farko, daruratu ilmul fiqh, wajabcin neman ilimin fiqhu. Na biyu kuma, ahammiyatu ilmul fiqh, muhimmancin ilimin fiqhu. Na uku kuma, fawaid ilmul fiqh, fa'idar da ilmin fiqh ke kawowa. Sannan na huɗu, alkhatima, sai rufewa. Fa aqulu, to sai na fara da cewa wa hadha qismu, wannan wato kashi da ke magana akan wajabcin ilimin fikihu, yashtamila ala nuqat taliya, shi ma zai taro wato darasi ne a matakai kamar haka. Al'ula, at-tamhid, shimfiɗa akan maganar ilimin fikihu. Wa aqulu yutabaru ilmul fiqh min ahammil ulumil islamiyya. Shi ilimin fikihu ilimi ne wanda yake cikin mafi muhimmancin ilimi na addinin musulunci. Wa aqdamuha tarihan, kuma yana daga cikin daɗaɗɗun ilimi a tarihin musulunci tun daga zuwan musulunci, daga zamanin annabi, to da ilimin fikihu addini ya zo. Ko da ke na ji wani malami yana cewa abin da ya sa yanzu ake karanta fikihu, sahabbai ba su san fikihu ba. To da ba su san fikihu ba, mu daga ina muka samu? In an ce sahabbai ba su san fikihu ba, kaga annabi bai koyar da su ba. To idan annabi bai koyar da su ba, ina muka samu littafin fikihun da muka sanya shi a matsayin fikihu? To don haka tun farkon musulunci, musulunci ya zo ne da ilimin fikihu. Wa ausawaha madda, kuma ilimin fikihu ya fi yalwa wajen yin magana akan komi da komi na rayuwar ɗan adam. Wa kan nasha hadha ilm fi sadr islam, wannan ilimi na fahimta na fikihu ya tabbata ya rayu tun a farkon musulunci, wastamarra ila yaumina alhadir, kuma har zuwa wannan lokaci namu, kuma har bayan ba mu. Duk ranar da aka ce ba fikihu, to ba gane addini. Wa badara fihi fuqaha kasirun, kuma aka samu malamai masu yawa mafahimta suka bazama a cikin wannan fili na ilimin fikihu. Minhum abaqiratun mabdu'un, cikinsu akwai jarumai wanda su ne suka fara fayyace wa mutane menene ma'anan fikihu a maganan annabi, menene ma'anan fikihu a ayan alkur'ani. Duk ayar da ta zo sai su fahimci mai fikihul aya, duk hadisin da ya zo sai su fahimci cewa menene fahimtar wannan hadisin. Sakamakon haka nan allafu wa sannafu kutuban fikihiyatan, don haka suka riƙa ta wallafa littattafai na fikihu. La yumkinu hasruha li kasratiha, ba wanda ya sai ce maka ga adadin su dan yawan su. Wa ma zalika illa li shiddati inaya bi hadha al-ilm, ba abin da yasa suka yi wannan sai dan tsananin kulawarsu da wannan ilimi na fikihu, min kibali ulama'il muslimina, daga malaman musulmi, wa ma lahu min ahammiyatin baliga, saboda abin da ilimin fikihu yake da shi na matuƙar muhimmanci fi nazarihin, a iya fahimtar su. Saboda haka wannan gabatarwa ne akan muhimmancin wajabcin neman ilimin fikihu. Ba za a iya addini ba sai da wannan. Asaniya, na biyu kuma, a ta'arif, me ake nufi da fikihu din? Alfikhu huwa al-ilmu bil ahkami shar'iyyati al-amaliyyati al-muktasiba min adillatiha at-tafsiliyya. Abinda ake nufi da fikhu shine samun ilimi da ya shafi hukunce-hukuncen shari'a da ake yin ayyuka da su, hukunce-hukuncen shari'a da suka shafi ayyukan bayi. To a ina aka samu waɗannan ilimin? Al-muktasiba, an ciro su ne, an samo su ne min adillatiha, daga dalilun shari'a tafsiliya daki-daki. Menene dalilun shari'a a wajen musulmi?
Mafi karanci a ambata maka guda huɗu. Na farko, Alkur'ani dalilin shari'a ne. Na biyu, hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dalilin shari'a ne. Na uku, ijma'in malamai dalilin shari'a ne. Na huɗu kuma qiyas dalilin shari'a ne. Bayan wannan akwai maslahatul mursila, akwai urfu wal ada da sauransu. To duk waɗannan hukunce-hukunce na fiqh sun fito ne a Alkur'ani, sun fito ne a hadisi, sun fito ne a ijma'i, sun fito ne a kiyasi. Don haka ba su bar addinin Musulunci ba, su ne ma suke ba mu yadda za mu fahimci addinin Musuluncin yadda ya kamata. Don haka daga nan ne ake cire waɗannan hukunce-hukunce na fiqh. Wakila innal fiqha huwa al-ilmu alladhi yabhasu an jami'i masail al-hayat al-ijtima'iyya. Wasu malamai suka ce kai, abin da ma ake nufi da fiqh fa shine ilimin da yake bincike ya fitar da natija mai kyau dangane da zamantakewar al'umma gaba ɗaya, yadda za ku zauna tsakaninka da matarka, abokin kasuwanka, ɗan da ka haifa, malaminka, almajirinka, kafirai da kuke maƙwabtaka da su. To duk wannan ilimin fikihu ne ke mana bayanin yadda za mu zauna da kowa. Wa yuhaddidu al-mawqif ash-shar'i tijahuha, kuma ya gaya mana ga matsayin shari'a akan wannan. Wa kalu, dan haka ma wasu ke cewa walau ala mustawa tahdid al-wataniyyah al-amaliyya, kai ko da ma abin da ya shafi yanayin zama na ƙasa da yadda za a gudanar da aikin ƙasa, inda za a bi littattafan fikhu, hatta waɗanda ba mu tare da su a addini, Kiristoci ne, Maguzawa ne, Yahudawa ne, in an yadda ilimin fikihu ya yi hukunci, za su fahimci an masu adalci, za kuma a zauna lafiya. Duk fitintunin nan da ake fama da su kila da yanzu babu. Amma daga cire ilimin fikihu a cikin rayuwar al'umma, a mai da shi bai da muhimmanci. Kuma wannan yaƙin kafirai suka fara, Allah ya jarrabe mu har wasu malaman ma. Malam ya taɓa tura mu wata ƙasa, muka je wani aiki shekaru da ɗan yawa a baya. Da muka je muka samu wani babban malami a ofis ɗinsa, sai ya ɗauko wani littafi sai ya bani, sai ya ce ga tarihi, ga hirar da aka yi da ni. Yana kwarzanta mun hirar. Daga cikin abin da yake faɗa shek, sai yake cewa ya zauna a Najeriya, dan ba ɗan Najeriya ba ne, a ƙasarsu muka same shi. Sai ya ce ya yi karatu a wajen shi Abubakar Mahmud Gumi, littattafan da da ake karantawa ɗin nan wai na fikihu, kuma shi ne babban malaminsu. Sai na ce aka kuma Allah, wannan da ne ake karantawa. Ya ce to yanzu wa zai karanta maka wannan? Ai wannan an riga an wuce su. To aka kuma Allah jagoransu ne a ƙasar. To don haka kaga yaƙin da Yahudu suka yi na araba mu da wannan fahimta ta magabata har ya shiga malamai ma yanzu, har ya shiga malamai. In za ka faɗi wata hujja a risala, ba wai jahili ne zai tuhume ka ba, malami ne. Jama'a, ko ba haka ake ba ne yanzu? Malami ne da yake jin shi malami, shi zai tuhume ka, ya soki risalar ba akan dalili ba, alhali kuma watakila hujjar mai risala ta ɓoyi gare shi. To don haka shi ilimin fikihu ya shafi rayuwa gaba ɗaya. Fa in kana kazalika, to tunda haka yake kuwa, fa huwa ilmun yafhasu an kasirin min al-furu'i wad daka'iq. Shi fikihu ilimi ne da zai baka dama ka yi bincike akan abubuwa masu yawa, manya da ƙanana, kowane al'amari. Idan ka zo wajen malaman fikihu, in Allah ya yarda za su gaya maka matsayin abun da kuma yadda yake a ma'auna na me, a ma'auni na shari'ar addinin Musulunci. Don haka wannan shine abun da ake nufi da ilimin fikihu. Don haka muhimmancin wannan ilimin ya fi ƙarfin mutum ya ce a yanzu an kai lokacin da za a jingine shi a gefe, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Na'am. An mawqifil insani min nafsihi, fikihu ne ke sa ka yi binciken matsayin kanka kai da kanka. Akwai abin da in kai ka cuci kanka, akwai abin da in kai baka kyauta ba, bai shafi kowa ba, kai ne fa. Amma fuqaha sai su ce maka wannan abun idan kai, duk da cutarwa bata kai ga kowa ba, to kai wa kanka rashin adalci, ka cuci kanka, kai ba daidai ba. Don haka fikihu ne zai karantar da mu yadda za mu san matsayin kanmu da kanmu, abin da ya wajaba gare mu wa kan namu mu yi, da abin da ya wajaba kuma bayan kawunan mu kuma wa min rabbihi, ya gaya maka yadda alakar ka za ta inganta tsakaninka da Ubangijinka.
Wa min akhihi al-insan, da kuma yadda zaka kyautata alaka da ɗan uwanka mutum, hukukan wa multazimat, na hakkoki da abin da suka lazimta a kanka, wa adaban, da ladduba, wal mustahabbat, da abin da aka so ka yi, wal makaruhat au makaruhatin, da kuma abin da ba a son ka yi. Duka a cikin fikihu muke gane wannan. Wa hadha ya'ani shumula kullu harkat wa sakanatil insan. Kenan sai fikihu ya shiga cikin dukkan rayuwar ɗan adam, motsinsa da zamansa. In dai yana son ya zama musulmi na ƙwarai, to sai fikihu ya shiga ciki. Wa ma yafhasu al-ilmu al-ma'asir tahta unwan al-huquq al-asasiyya, da abin da ma ilimin zamani ke ihun cewa suna bincike da ake kira basic rights, hakkokin mutane na wajibi da ya kamata a tsare. Inda suna son su san yadda abin yake, da sun koma littattafan fikihu, da sun ga yadda abin yake, ba wahala ba saɓani. Wal asariya, da kuma hakkoki na zamantakewar iyali, wal jaza'iyya, da hakkoki na sakamako, duk abin da kai ga yadda ya kamata a yi maka, wal idariya, ko shugabanci, wal siyasiya, ko kuma na jagoranci, wal madaniya, da ma yadda za ku zauna a gari, duk fikihu ya yi magana a kansa. Hatta hukukal insani au hukukal haiwan, kai fikihu bai tsaya akan hakkin dan adam ba, hatta dabba sai da littattafan fikihu suka yi mana bayanin yadda ake tsare hakkokin dabbobi. Kuma ina suka samu dalilin? Alkur'ani da hadisi da ijma'in malamai wa gairi da wani wannan. Kullu zalika tajiduhu muntashiran fil abwabil fiqhiyya. Idan ka koma littattafan fikihu zaka same su. Ga maluman mu nan a zaune, ku koma gare su. Idan aka gaya maka wani hukuncin, sai ka ɗauka ba dan ka ji daga bakin malami ba, musulunci bai yi magana akan wannan ba. Ma ziyadatin fil fiqh, da ƙarin fahimta fiye da yadda dokokin kasa suke rubutawa. Wa hiya annahu yafhasu an ashiya'in la tajiduha fi ilmin ghairihi. Dan haka ilimin fikihu shine ilimin da ke bincike akan abubuwan da in ba a fikihun ba, ba za ka same shi a sauran littattafai na duniya ba, don su ba su ba ma wannan a wajen su muhimmanci ba. Amma a cikin littattafan fikihu sai ka same shi nan, gashi nan daki daki. Allah maɗaukacin sarki ya tsara shi. Abin da kawai ya rage gare mu shine mu yi koyi da shi, mu yi aiki da shi, don mu samu yardan Allah da jin kan Ubangiji, mu kuma samu ɗaukaka duniyan mu da lahira. Don haka kalbasi, wato la tajiduha fi ilmin gairihi, kalbasi an alaqatil insani bi rabbih, ka gane ya za ka yi ka gane alaka ka da Ubangiji, wa ma yuriduhu alaihim min da'atin, da abin da Allah wajabta maka na biyayya, wa ma yanhahu anil muharramat anhu, wa ma yanhahu an muharramatin, da abin da Allah ya hana ka na aikin haram. Wa huwa ma yu'abbaru anhu bi bahasil ibadat. To wannan shi ake kira bincike akan ibadoji. Fa hadha an-naw'u min al-abhas, irin wannan nau'i na bincike na ilimi, min muktasati ilmi al-fiqh, to ya keɓantu ne kawai a cikin ilimin fikihu. Zaka gane haram, zaka gane halal, zaka gane mubahun, zaka gane makaruhun, zaka gane mamnu'un, zaka gane ma'azur. Duk wannan a cikin ilimin fikihu ne. Wala yujadu fi ayyi majalin ilmiyyin akar. Duk wani littafin ilimi da zaka duba, da wuya ka samu kaman wannan, babu shi sai a littafin fikihu. Alfikihu fil lugha, ma'anan fikihu a larabce, wato fa inna kalimatal fiqh, ita wannan kalma ta fikihu, kamar yadda ake ta faɗa, ita wannan kalma wato ta fikhu, me ake nufi da shi a yaren larabci? To ma'anan fikihu a lugar larabci shine alfahamu. Fa inna kalimatal fiqh lugatan iktalafa al-ulama fi ma'anaha. Malamai sun samu saɓani yadda suka fahimci ma'anar fikihu a ma'anar larabci. Fakila mutlaqul faham, ko suka ce kawai fahimta, duk abin da ka fahimta shikenan fikihunsa ya zo gare ka. Wakila, wasu suka ce a'a, ba fahimta kawai akan komai ba, fahamu gardul mutakallim min kalamihi, ka fahimci manufan mai magana a maganarsa shine fikihu. Wanda bai da fikihu, idan ka zo sai ka faɗi magana sau 10, duk bai gane abin da kake cewa ba. Amma fakihi, kana faɗin magana sai ya fahimci inda ka sa gaba, ya gane ma'anarka, ya gane manufarka, sai kaga cikin sauƙi ya warware maka.
Don haka wasu sun ce fikihu faham kawai, fahimta. Wasu kuma suka ce a gane maganan mai magana da manufarsa. Wal qawl salis, malamai na uku suka ce fikihu shine fahamul ashiya ad-daqiqa, shine gane abubuwa masu zurfi wanda sai mai fahimta zai iya fahimtar su. Wakala fi nihayati al-fiqhu fil asli al-fahm. A cikin nihaya aka ce ma'anan fiqhu shine fahimta. Yukalu faqiha ar-rajul bil kasri yafkihu fiqhan idza fahima wa alima. In an ce faqihar rajul, mutumin ya fahimta, yafkihu yana fahimta, fiqhan fahimtacce ne in ya gane abu. Amma idan aka ce fakuha bidammi yafkuhu, ai idza sara faqihan aliman. Dan haka yanzu misali a ga manya-manyan maluman mu a nan, ga shugabanmu nan, wani lokaci za ku ɗauko magana ku yi ta kawowa, idan ya zo cikin minti 10 in ya warware maka magana sai ka fahimci inda aka sa gaba. Haka ne ko? To kaga shi ba fakiha ba ne, fakuha ne. Ga Shek Sai da Hassan Jingir nan, idan ya ɗauko maka wani hukunci a cikin muktasar, to ba wai muktasar ba, ko a Iziya yake karantarwa, ba Iziya ba, ko a Ishimawi yake karantarwa, idan ya zo wani bagiran ya yi bayani sai ka fahimci abin da da za ka sauke muktasar ɗin tun daga farko har ƙarshe ba za ka fahimci wannan ba. To kaga shi ba fakiha ba ne, fakuha ne. Domin menene? Ya fahimci hakikanin abin da abin yake nufi. Ga Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, in ya ɗauko maka wani jawabi cikin ruwan sanyi, kai da kanka sai ka ga a sai abin nan dama haka yake, sai ka sauko. Haka nan kuma shugabanmu na ƙungiya da sauran shugabanni. Me yasa? Saboda Allah ya ba su wannan fikihu din. Wa idza sara faqihan aliman, na kan aka ce fakuha, wato wanda ya zamo wato malami wanda yake gane abubuwa. Muna fata Allah ka taimake mu. Wa fi lisanil arab, a cikin lisanul arab, alfikihu al'ilmu bi shay'in wal fahmu lahu. Abinda ake nufi da fikihu, ka san abu ka fahimce shi. Wa galaba ala ilmi dini li siyadati, sai aka rinjayar da wannan ilimi, kalmar ta fikihu, akan ilimin addini, saboda ilimin addini shike jagorantar kowane ilimi a duniya. Ko akwai wanda ke sama da shi ne? Babu. Mu a wajenmu dai babu wanda yake sama da ilimin addini. To don haka sai aka amfani da kalmar fikihu akan ilimin addini. Don me? Wa sharafihi, dan ilimin addini yana da ɗaukaka, wa fadlihi, yana da fifiko, ala sa'iri anwa'il ilmi, akan dukkan sauran nau'o'in ilimi. Don haka kenan fal fikihu yani al fahamu wal ilmu. Don haka ana nufi da fikihu fahimta da ilimi. Wal qur'anul karim, littafin alqur'ani mai girma, ista'amala kalimatal fiqh fi mawaridin muta'addida, ya ambata kalmar fikihu a wurare daban-daban. Wa arada minha ma'ana al-istilahi wal lugawi, kuma ya ɗauki ma'anar fikihu a shari'a, ya ɗauki ma'anar fikihu a lugha. Wa kalimatul fiqh, kalmar fikihu kai tsaye ka ce fiqhu, lam yarid fil qur'anil karim. To shi kalmar ka ce fiqhu haka nan kalmar kai tsaye bai zo ba a cikin alkur'ani mai girma. Duk inda zaka duba cikin alkur'ani babu kalmar da za ga alfikhu. Amma kuma bal warada mustakatuha, amma kalmar da ta fito daga fikihu din, alkur'ani ya ambata shi a wurare 20. Zalika bi annahum qaumun me la yafqahun liyatafaqahu fi din wa liyunziru qaumahum qalu ya salihu ma nafqahu kaseeran, ya shu'aibu ko ma nafqahu kaseeran mimma taqul. To kaga duka kalmar fikihu ne, amma ba da kalmar fikihu ba, sai ya zo a mudari'i da dai sauransu. To amma duka shi ake nufi. Amma alkur'ani an ce ma fiddamun kalma mai suna fiqhu yadda yake. To a sani na, wallahu a'lam, a ban gan shi a cikin alkur'ani ba, amma mustakatuhu, kalmomin da suke ɗaukan wannan ma'anar, alkur'ani ya kawo su a wurere wato har guda 20. Har guda nawa? Har guda 20. Amma saboda yanayin lokaci ba guda 20 ɗin zan faɗa ba, zan ambata wasu misalai ne kawai saboda mu ci gaba. Daga cikin waɗannan wurare da alkur'ani ya ambata kalmar fikihu har waje 20, amma zan faɗi kaɗan daga ciki Wato akwai inda Allah mai girma ɗaukaka yake cewa a kullum min indillahi fama li ha'ula'il qaum la yakaduna yafqahuna hadisa. Kun ga ai kalmar yafqahu daga fikihu ne ko? Yawwa, to wannan ayar ta zo a cikin Alkur'ani mai girma. Kala al-Imam tabari la yakaduna ya'lamuna haqiqata ma tukbiruhum bihi min anna kulla ma asabahum min khairin aw sharrin aw darrin wa shiddatin aw rakha'in fa min indillahi. Kaga haka Imamu Tabari ya fassara, la yafqahuna yafhamun wala ya'lamun. Kuma Allah ya sake cewa waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu. Kaga yafqahuhu wa fi adhanihim me waqra. Kaga shi ma a nan kalmar fiqhu ta zo yafqahuhu. Yakadu yakunu kalamul mufassirin muttafiqan ala anna ma'ana al-fiqhi fi hadhihi al-aya al-karima huwa al-fahm. Dan haka malamai sun suka ce ma'anan fiqhu a wannan aya shine fahimta, shine fahimta. Sannan kuma Allah mai girma ɗaukaka ya sake cewa falaula nafara min kulli walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Qala al-imam an-Nasafi, Imam an-Nasafi sai ya ce inna nafiral kafa min awtanihim. In aka ce dukkan al'umma su tashi su bar garuruwansu, ina za su je? Aka ce za su je neman ilimin fikhu. Aka ce za su je ina? Neman ilimin fikhu. Sai ya ce li ɗalabil ilmi gairu sahih. Inda za a je su nemi ilimi, a ce duk gari mu tashi mu bar Jos ɗin nan gaba ɗaya, mazan mu mu tafi neman karatu. Imamun Nasafi ya ce a wannan bai inganta ba, musulunci bai yarda da wannan ba. Liktidai ila al-mafsada, dan zai iya haifar da barna. Watakila ba mun tafi ko 'yan zaune gari banza sai su damu gidajenmu da iyalanmu, don sun san ba maza a garin. Kuma idan kun lura, Allah mun duba, yana daga cikin abin da ya shafi Sayyidina Usmanu, Allah ya masa rahama, saboda mafi yawancin jarumai a Madina sun tafi aikin haji, 'yan Shi'a suka je suka kashe shi. Wataƙila lokacin da ake maganan fikihu a nan ana nufin wanda ya fahimci addini zai riƙe amanar addinin kuma zai yi addinin tsakaninsa da Allah. Sai da 'yan Shi'a suka gane Usmani yana garin Madina, mafi yawancin masana addini da za su iya ba da jininsu don tsare matsayin shugabanci sun yi tafiya. Ina suka je? Aikin haji. Su ma suka ɗau hanya kan za a je haji, suka je suka yi kwana, suka zo suka kashe Sayyidina Usmanu, wanda tarihin nan yana mana illa tun daga faruwarsa har yau. Allah ka kare mu. Saboda haka kenan ba za a fita duka aje neman ilimi ba. Fahina lam yakun nafirul kafa, to tun da fitowar mutane gaba ɗaya ba zai kasance ba, a ce duk malamanmu nan in za a je jihadi a ce kowa dole sai ya ɗauki takobi sai ya je, ce kai ne shugaba, wuce mu bi ka a baya. Wani ya taɓa faɗin wannan, ya ce ya annabi ya je jihadi. Na ce to ai da inda annabi ya je yaki da yaƙin da bai je ba, wanne ya fi yawa? Yaƙin da annabi bai je ba shi ya fi yawa. Saboda haka ba wauta ne ka zo ka ce wa kai sai shugaba, ba a yi ta magana a rediyo a haukan mumbari, ka fito ka ja gaba mu bi ka. A'a, ba wannan ake nufi ba, sai dai in mutum yana da mummunan manufa a zuciyarsa. Saboda haka ba za a ce duka a fita ba. Fahal la nafira min kulli jama'atin kasira jama'atun kalila. Sai Nasafi ya ce abin da Allah yake nufi, me yasa daga dukkan tarin jama'a mai yawan nan ba za a samu wata jama'a yar kaɗan ba a cikinta ita ta fita, liyatakallafu alfakaha, su ɗora wa kansu zuwa neman fahimtar addini ɗin, fihi, don taimakawa addini, wa yatajashshamu almushaq, su kuma ainihin jure ma wahalhalun da za su shafi tahsiliha, wajen samun ilimin fikihun nan. Sannan kuma wal yaj'alu marma himmatihim fi tafaqquhi, ya zama babban manufarsu shine fahimtar addini din, wa inzari qaumihim, da yin gargaɗi wa mutanensu in sun dawo, wa irshadihim, da kuma shiryar da su, duna agradil khasisa wa tashabbuhu bizalama. Kar ya zama fitansu na neman ilimi don neman wata buƙata ce wulakantacciya ta duniya. Na je na yi karatu ne don in je in kafa sangaya ta nema. Na je na yi karatu ne don in zo in ja da wannan malami.
Na zo na yi karatu ne don in zo in ce wani bai san nahau ba. Na je na yi karatu ne don in zo in ce wani ai ba fakihi ba ne. Na je na yi karatu ne don in zo in ce wani bai da digiri, bai da masters, bai da PhD, ba professor ba ne, mun wuce shi, ba shi da turanci. Duk wanda ya je yi karatu don wannan, to aikin banza ma ya fi nashi. Don me? Domin ba Allah zai bar shi akan haka kawai ba ne. Wanda ya aikin banza kila ce bai da lada, ya yi asarar lokaci, amma wanda ya juya ilimin addini da wannan fuska, bayan ya rasa lada kuma ya ɗabi mai tarin zunubi. To saboda haka a sai kenan kun ga dole mu fahimci wannan. Za mu yi karatun nan ne ba da wata duniya ce a gabanmu ko wata ɗaukaka ba, kuma ba za mu kamantu da Yahudu ba waɗanda suka yi karatu don su samu abin duniya. Wakila inna nabiya sallallahu alaihi wasallam, an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idza ba'asa ba'asan ba'da gazwati Tabuk, lokacin da idan ya aika mayaka su je yaki bayan yaƙin Tabuka, ba'da ma unzila fil mutakallifina min al ayati shidat, bayan da Allah ya yi fada akan waɗanda suka ki zuwa yaki. A kun san wannan duk a cikin sura da ake kira Suratul Tauba, sura ta 9. To bayan saukan wannan aya, istafkal mu'minun, sai ya zama mu'minai kullum annabi yana barin su masu ilimi, sai ya bar su a baya, an akirihim, sai ya tura su je jihadi, ce to ku tsaya. Ilan nafiri, ba lallai ne a ce sai sun tafi gaba ɗaya ba, zai tura jarumai, su kuma zai ce to ku tsaya a gida ku duba mun abubuwa iri kaza, iri kaza, iri kaza. Me yake nufi da wannan? Wan kada u jami'an an tafakkuhi fi din, annabi yana nufin su zama kusa da shi ne don su ƙara gane addini, su ƙara gane addini. In masu jihadin nan suka dawo, to ai suna buƙatar masu karantar da su. In masu jihadin nan suka dawo, suna buƙatar masu shiryar da su ga abin da ake nufi da me, ga abin da ake nufi da addini. To sakamakon haka, tun daga saukan wannan aya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya takaita wato fitan wasu daga cikin sahabbai wanda ya fahimci suna da ilimi, li'annahum idza raja'u, domin idan waɗancan suka dawo, yu'allimunahum addin, za su karantar da su addini. Fa innal jihada bil ilmi, kayi jihadi da bayar da ilimi wa al'umma, afdalu wa akbaru min al jihadi bin nisali, ya fi yin jihadi da takobi. Yanzu kuna tsammanin yadda malam yanzu ya tara mu a nan, da takobi ne muka gamsu da abin da yake yi? Da takobi ne muka gamsu da abin da mataimakansa suke yi? To wannan jihadin da aka koyar da mu na ilimi muka gane, to wani fa in ka ce za ka raba shi da shi, sai dai ka kashe shi, sai dai ka kashe shi. Kuma watakila a cikin mun nan kowane mutum ɗaya Allah zai fahimtar da mutum uku ko huɗu ko biyar ta dalilin fahimtar da mu ma muka yi. Haka ne ko? To inda jihadi na takobi ne kawai a kashe mu, bayan mu kuma sai wa? Sai wanda za a kashe. To saboda haka a sai kenan annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauki wata siyasa, idan zai tura masu jihadi yakan takaita wasu a baya. Tun daga lokacin da aka saukar da wannan aya, ya ga Allah maɗaukacin sarki ya yi faɗa mai ƙarfin gaske akan waɗanda ba su je gazo Tabuka ba. To in zai fitar da mutane jihadi, sai ya ajiye su a baya su zauna. Don me? Izil jihadi bil hujjaj a'zamu atharan min al jihadi bin nidal, bin nisal, sorry. Domin yin jihadi da takobi da hujja, nassin Qur'ani, hadisi, ya fi tasiri fiye da yin jihadi da me, da ainihin kibiya. Wa bil ijaz, to a taƙaice dai, aqulu kalimatul fiqh fi lugha taduru hawla taduru baina ma'anin idda. Wato fiqh a lugha ya ɗauki ma'anoni da yawa. Fa ba'dul ulama fassaruha bil ilm, wasu suka ce ilimi, wa ba'duhum bil fahmi, wasu suka ce fahimta, wa ba'duhum bidikkatil fahm, wasu suka ce tsantsan fahimta. Duk yadda ka zo da abu, shugaban ka yana fahimta, yana sauraron ka sai ya fahimta. Irin su Hasanul Basri a wancan lokaci, irin su Shuraihul Qadi a wancan lokaci, irin su Qadi Iyad, idan ka zo musu da abu, saboda fikihu ya ishe su, zaka ga abin da suke yi cikin minti 1 za su gane inda ka sa gaba. Imamu Maliku an sha gaya mana tarihinsa, in matsala ta kai matsala sai a dawo wajensa. To saboda haka wannan shine abin da ake nufi da alfikhu. Wa ba'duhum alfatana, ko suka ce kai fikihu ba ya taro ma'anar kaifin basira. A sai duk fakihi zaka ga yana da basira. In dai mutum ka ga yana da karatun fikihu, karatu tsibiri tsibiri, to bita yayi in dai bai da fahimta. Amma in yana da fahimta, wallahi tallahi ko da jan bakin yana bashi wahala.
Amma idan zai fidda maka hukunci sai ka ji mamaki. To wannan shi ake cewa fikhu. Saboda haka a sai kenan wasu malamai suka ce kaifin basira aw ma'rifatu gardil mutakallim min kalamihi, ko kuma fahimtar manufan mai magana kamar yadda muka faɗa a baya daga cikin maganarsa. Wa ma'ana mushakkati kalimatul fiqh fil ayatil karima kattafawata, mun karanta wannan. To tun da lokaci ya kusa, bari mu je nukɗa ta gaba, alhaja ila ilmin fiqh wa daruriyatu ilmin fiqh, bukatan mu ga ilimin fiqh. Wa bada an yu'minu al-insanu billahi subhanahu wa ta'ala, yayin da mutum ya ce yayi imani da Allah madaukakin sarki, wa yukiru lahu bil ubudiyya, ya yadda shi bawan Allah ne, wa yu'minu bid dinil Islami, yayi imani da addinin musulunci, wa ya'lamu anna li hadha ad-din shari'a, to wajibi ne ya san wannan addinin fa akan shari'a aka gina shi. To shari'an nan kuma da ilimin fikihu za a gane. Yajibu alaihi ittiba'iha, wajibi ne mutum ya bi wannan shari'ar, ba wai sai ka ga dama ba ne, ba wai duk abin da ranka ke so za ka yi shine addini ba. Duk inda ake ranka baya so kuma ka ce wallahi ba zan yi ba, to ba ka da addini. Wajibi ne ka bi shari'ar yadda yake. To ya za ka yi ka bi shari'ar? Sai ka zo ka ce to yanzu ana cewa wajibi ne in bi, shin shine Allah na? Cewa ba shine Allah ka ba. Shine Annabi Muhammad? Ba shine Annabi Muhammad bai ce to shikenan, ni idan nabi Allah nabi annabi na gama. Da ka bi Allah ka bi annabi, da ka bi shugabanka. Sai dai in baka da fikihun magana. Shin jama'a, cewa in yi da'a wa shugabanni, umarnin nan na shugaban ne ko na Allah ne? Cewa in yi da'a wa shugabanni, umarnin nan na annabi ne ko na shugaban ne? Allah ya faɗa, annabi ya faɗa. To rashin fikihu ne ya sa kana ganin biya wa shugabanka kamar wani abu ne na daban. Wallahi tallahi rashin fikihu ne. Dole ne idan muna da fikihu mu yi biyayya wa shugabanninmu. Biyayyar tasu tana da kaidi, kaidin kuma shine cikin abin da bai saba wa Alkur'ani da hadisi ba. To idan shugabanka ya baka umarnin da bai saba wa Qur'ani da hadisi ba, in kai fakihi ne dole ka yi da'a. Alal mar'il muslim as-sam'u wa ta'a fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bi ma'siya. To dan haka fakihul islam zai ce to gaskiya wannan abin da shugabana ya bani umarni ban so shi ba, amma tun da na duba ban ga ya saba wa Allah da annabi ba, dole in yi. To fakihi ne wannan. To saboda haka kun ga sai wajibi ne mu fahimci fikihun nan, ana da bukatarsa a cikin mu da yawan gaske. Ba wai wannan kawai ba, da yake an nuna mun lokacin ya riga ya kusan kawowa, bari in koma can ƙarshe saboda ba na son saba lokacin nan tunda na san yau Juma'a ne. Akwai wasu abubuwa da na rubuta, fawaid ilmul fiqh. In ka je can can ƙarshe, daga cikin fa'idoji na ilimin fiqh, dabdu usulil istidlal wa bayani wa dhalika bi bayani adillati as-sahiha min az-za'ifa. Kaga muhimmancin fiqh, mu yi ƙoƙari mu tabbatar da wato ginshikai na hujja a addini. To wai dukkan hujja ne ya zama hujja? A'a, wa zalika li bayani adillati sahiha, akwai dalili da yake ingantacce, min za'ifa, akwai kuma dalili da yake karkatacce. Ka zo kana karatu sai aka ce maka ai annabi ma hasken Allah ne, shi ma daga Allah ne, sai aka zo aka ɗauko maka hadisin karya. In kai ba fakihi ba ne sai ka ce ga hadisi, amma in kai fakihi ne sai ga ya za a yi annabi ya ce shi bawa ne, kaza ne, kaza ne, ku zo ku faɗi wannan magana, sai ka mai da wannan. Don haka kaga ka fahimci yadda hujja take. Sannan kuma fa'idar fikihu na biyu, idahul wajhi sahihi lil istidlal, zai nuna maka fuskar da zaka yi hujja da dalili, fuska mafi inganci da zaka yi hujja da dalili. Falaysa kullu dalilin sahihin yakunu istidlalu bihi sahihan, don ba duk wani dalili ne ingantacce hujja da shi zai zamo ingantacce ba. Wani zai ce maka abu ya tabbata dalili ingantacce, ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne, wani ya zo ya same shi ya ce masa, ya Rasulullah, rajulun tawadda'a summa massa zakarahu. Manzo Allah, mutum ne alwala sai ya shafi azzakarin sai yaya? Sai annabi ya ce, wa hal hiya illa but'atun min, ai azzakari naman jikinka ne, ba komai, alwalaka tana nan. Hadisin yana nan ko babu? To shikenan sai ka zo kai hujja da wannan, gashi hadisi ne ya inganta, amma kuma in kai hujja da shi kayi barna. Don me? Domin hadisi ya zo kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man massa zakarahu me falyatawadda, wanda ya shafi azzakarin sa ya alwala.
Don haka idan ka zo ka kalli wannan, sai ka ce kawai ga hadisi an zo ana cewa wai fikihu sun ce an shafi azzakari ana alwala, to kaga hujja ce ingantacciya, amma dalili da shi bai inganta ba. Wataƙila ka ce mun, to ai an yi nasikh wal mansukh ne. To nasikh wal mansukh din kai ka san shi in baka je karatun fikihun ba? Ai ba za ka san shi ba, dole sai ka je karatun fikihu din. Sannan kuma daga cikin muhimmancin ilimin fikihu, taisiru amaliyatul ijtihad, zai saukake mana aiki na ijtihadi. Kai jama'a, da ba yanzu da littattafan fikihun ma, ku ga yadda malamai ke karo da juna. Ga littattafan fikihun, tun da sun ki aiki da shi, fatawan wannan yayi haka, fatawan wannan yayi haka, fatawan wannan yayi haka, to ina kuma da babu? To don haka daga cikin amfanin fikihu, ilimin fikihu, akwai sauƙaƙe mana ayyukan ijtihadi, don waɗanda suka fi mu sun riga sun yi ijtihadin, sun duba, sun gani, sun yi ijma'i, sun rubuta shi a littafi. Wa ida'il hawadis jadida ma yunasibuha min al-hukm min al-ahkam. Sannan kuma duk wani abu da ya faru bako, to idan kana son ku san yadda za ku yi ku samu mafita a kansu, to ku koma inda malaman fikihu, sai su ce muku ai wannan abu a yi kiyasi da kaza, ma'anarsa kaza ne ko kuma yana nufin kaza. To saboda haka yan uwa musulmi, shortly dai lokaci yayi halinsa. Abinda muka yi kuskure, Allah kai mana gafara. Inda muka dace, Allah ya karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Alhamdulillah, jama'a, mun saurari Sheikh Talhatu Abubakar Hakimi, kuma kamar yadda na faɗa da kowa ya zama shaida kuma kowa ya ji. Kuma jama'a, game da abin da ya shafi ilimin fiƙihu, ilimin fiƙihu kariya ne gaba ɗaya ga addini. Wanda bai da ilimin fiƙihu bai da fatawa kuma bai da fahimta. Akan abin da malam ya faɗa, zan ba da misali biyu. Zamanin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ɗan Shi'a suka zo suka ce ai shine akirul ausiya, suka ce akwai ilimin da manzon Allah ya keɓe shi ya gaya masa. Sayyidina Ali ya ce a'a, ma kasanin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi ilmi, walakin fahaman yutihu Allahu man yasha fi ibad min ibadihi. Sai ce ni manzon Allah bai keɓe ni da wani ilimi wanda ba gaya ma wani ba, sai dai fahimta wanda Allah ke ba wanda ya ga dama cikin bayinsa. To a wannan fahimtan an kawo wata mata gaban Sayyidina Usman, ta haihu a watanni 6. Sayyidina Usman ya ce ai sai a mata haddi. Sai aka je aka sai da Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya zo ya ce a wannan mata ba za a mata haddi ba. Ya ce ina dalili? Ya ce komo cikin Alkur'ani, wa wasainal insani bi walidayhi husna, hamalatu ummuhu kurhan wa wadaru kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Inji Sayyidina Ali. Ya ce idan muka cire watanni 24 na reno, saura wata nawa? Ya ce wata 6. Ya ce watannin ɗaukan ciki kenan, ba za a mata haddi ba, ɗan mijinta ne. Na biyu, inda malam ya yi magana akan Imamu Malik, yana warware matsaloli da yawa dangane da fikun da Allah ya bashi. An kira wata mata wankan gawa, za ta wanke wata mata, da ta zo ta tuɓe tana mata wanka, da ta zo wajen al'auranta sai ta bugi al'auran, ta ce ɗalama asallaha bi hadhal bid'a. Sai ta ce an daɗe ana saɓawa Allah da wannan gaba, sai hannunta ya makale a jikin farjin. Aka yi fatawan malamai na garin gaba ɗaya, lokacin Imam Malik baya nan, aka kasa samu. Wasu suka ce a yanke hannu, wasu suka ce a binne tare. Sai ga dawowan Imam Malik, yana dawowa sai ya ce ku tambaye ta me ta faɗa. Sai ta maimaita abin da ta faɗa. Sai ce ku yi mata bulala 80. Ana mata bulala 80, sai hannu ya ɗauke. To saboda haka ilimin fikihu, in baka da ilimin fikihu baka da fatawa, sai dai kai ta hargutawa kawai kana haɗa halal da haram. Allah tsare mu. To da yake ba lokaci, zan yi matsaya a nan, zan kira shi sakataren coordinator ya zo ya ci gaba. Allah ya ƙara albarka, Allah ya taimaki malam da mataimakansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barka.
Alaikum assalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya kyakkyawan sakayya. To duka waɗannan abubuwan muna ta hanzartawa ne saboda umarni da Sheikh ya bayar. A lura da lokaci, yau Juma'a ne kuma akwai maluman da za su tafi nesa. Amma insha Allahu za mu dawo nan ƙarfe 4 da minti 20 daidai, ta yadda za a gabatar kuma mai gabatar da lecture da yadda Allah 4:30 daidai ya zamanto ya fara gabatar da takardansa.
Wanda kuma zai gabatar da lecture insha Allahu shine Sheikh Madu Mustapha Maiduguri, wanda zai shugabanci zaman kuma shine Dr. Abu Hassan Abubakar Dukku. Da fatan Allah ya ba su nasara. Ga masu gabatar da wa'azi kamar haka a masallatanmu yau ɗin nan insha Allah. Sheikh Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Hayajin su zo su tafi tare da su.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban Allah da godiya gare shi. Duk abin da muka samu mai nagarta da inganci da dace na duniya da na lahira daga Allah ne. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka sa ƙaburanmu su kasance dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alƙiyama Allah ka ɗaga darajojinmu, ka shigar da mu gidan aljanna ka tafi da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Allah ka ba mu fahimta addini. Wallahi rashin fahimta bala'i ne. 'Yan Najeriya sun sani, 'yan Mamlakatil Arabiyyatin Saudiya sun sani, 'yan Masar garin 'ya'ya masu jami'ar da ta wuce shekara 1000 da kafawa sun san mahimmancin fahimtar addini. Kuma duk wannan fahimta idan an nemi hujjarta sai a kawo zancen allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam alqa'il fi ba'd ahadithihi man yuridullahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk Allah yake nufinsa da alheri sai fahimtar da shi fi dini, cikin harkar addini. Allah ka fahimtar da mu addini, mu fahimta a zuci da baki da aiki, ka karɓi aikin, ka ba mu aljannaka ta firdausu da rahamarka. Yanzu ku duba yadda muke wahala ta masifar rashin fahimtar wasu. Idan masu idaya jama'a census suka zo gidansu, me addini ka? Sai ce musulunci. Wannan kalma da daɗi take. Wani bayan an ce musulmi sai ce kuma ahalin sunna. Ya kuka ji daɗi? Akwai daɗi. Wani zai ce shi ba salafiyuna ne, asalab ne. Shin da daɗi ko ba daɗi? To ina ma a fahimci Islam ɗin, ina ma a fahimci sunna ɗin, ina ma a fahimci suwaye salafu salihi. A Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun ya rubuta wani littafi da ya jana ce salafiya, sai ya ce wacce? Ina zaman ka taɓa rubuta da ya ga akwai mai kyau kenan, akwai ɗayar. Sheikh Yusuf Sambo ya iya jawabi, yana da taka tsantsan. Da ya tsaya a nan ya faɗi wani mai jayayya da gaskiya da sunan iya nahawu da sarfu da sauransu don ya yi jayayya da Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi. Da Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi aka ce ko yana da magana, ya ce e, ya ji gyare-gyaren da aka man na wasali. Na ce ai shi ba ya yi ne littafin ba na nahawu ba ne, Na tauhidi ne, na addinin Musulunci ne. Inda gyara a abin da ya faɗa na addini, a nan za a yi gyaran. Sai Sheikh Yusuf Sambo ya ce, "Fabuhitan lazi zalama nafsahu." To kaga mahaddata da ya ce fabuhitan lazi, ba zalama nafsahu za su zaci zai faɗa ba. To shi kuma da yake yana shashafa yadda za a rabu lafiya, ya ce fabuhitan lazi zalama nafsa. Ko ni ɗaya na ji fahimta da wuya. Duk gurin nan ba wanda nake zaton za a tambaye shi addininsa, wallahi sai mun ce Islam, mu musulmi ne. Ko haka wanda zai ce bai yarda ce mar ba musulmi ba? To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai wani hadisi: la taqumu sa'atu hatta yuqatilul muslimuna al-yahuda. Tashin kiyama ba zai zo ba sai musulmi sun yaƙi Yahudu. Al-muslimuna za su yaƙi al-yahuda. Da haka kenan musulmi daban, Yahudu daban, musulmi daban, Nasara daban, musulmi daban, Kirista ma daban, musulmi daban, masu gidadanci a matsafa ma daban. Haka ne. Sai ce fa yuqatilul muslimuna al-yahuda fa yaktabi'u al-yahudiyyu. Idan ƙarshen zamani ya zo, za a yaƙi tsakanin musulmi da Yahudu. Yahudu sai fita a guje. Wannan sharhi nake yi. Fa yaktabi'a, sai je ya ɓuya wara al hajari wa shajar, ya nemi dutse ya ɓuya a bayansa wa Yahudu, ya nemi wata bishiya ya ɓuya a bayanta wa Yahudu. Fa yaqulul hajar wa shajar. Ƙarshen duniya ya zo, muguntar Yahudu ta riƙa, ya cuci bayan Allah, Allah baya son zalunci, sai ya baiwa dutse da bishiya dama su tona wa Yahudu asiri. Da dutsen da bishiyar sai su ce, "Ya Muslim." Wa aka kira? Da ce musulmi daban, Yahudu daban, musulmi daban, wanda ba musulmi ba daban. Annabi ya ce dutsen da bishiyar za su ce, "Ya Muslim, ya Abdallah, ya musulmi, ya bawan Allah, ta'al, zo, ƙatilin Yahuda, ka yaƙi Yahudu." Har da duniya ta zo ƙarshe, jama'a, da wani suna aka kira mu? Ya Muslim, ya Abdallah. Don riƙe sunan Muslim ɗin nan, kar a kira ya Muslim ka kasa fahimta. Rashin fahimta ba kyau. Jama'a, a rugunsumin dambarwar siyasa, mumbarinmu na Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, a madadinku gaba ɗaya, na ba da dama, na ce kowa ya faɗi ra'ayinsa. Kowa ya faɗa. Na ce cikin kowa akwai ni, ni ma zan faɗi nawa. Aka ce in faɗa. Na toto jama'a, ga siyasu daban-daban sun fito. Akwai wanda ɗan takarar musulmi ne, sunansa Almuslimu.
In an tambayi addininsa. Akwai mataimakinsa, musulmi ne, sunansa a musulunce Almuslimu. Ba siyasa da take da wannan a lokacin. Sai na kira ku na ce Muslim Muslim, haka ne? Sai aka taho, sai Kiristoci, kafin mu faɗi wannan, suka je Amerika, suka je Ingila, suka je Faransa, suka je Jamus, suka zo arewacin Najeriya, suka ce duk wanda ba musulmi ba su kuma ya zaɓi Christian Christian ticket. An yi ko ba a yi ba? Muslim Muslim, can kuma Christian Christian. An yi ko? Ta da Allah ya ba mu sa'a, sai Muslim Muslim muka ci na ɗaya, Christian Christian ba su ci na biyu ba, sai suka zama kura baya. An yi haka? To, sai kuma da aka ga an kai kar, sai suka ce ba dama a rantsar. Muka ce Allah ka sa a rantsar lafiya. An rantsar ɗin ko ba rantsar ba? Bayan an rantsar, ƙarya ta ƙare, da suka ce a sa insas su gauraya ƙasa, a yaƙi ta fashe, kowa ya rasa. Muka ce Allah ka mana gata, ya jama'ar musulmi, banda zanga-zanga. Shi ma na faɗa, in ban faɗa ba a ce ka yi mantuwa. Na faɗa. Sai aka zo aka ce za a zanga-zanga, sai zanga-zanga Allah ya rusa ta. Amma sun yi da tutar Labour. Na ce Labour, mu a Najeriya akwai ƙungiyar ma'aikata sunanta Labour, akwai ƙungiyar Inyamurai da sauran Kirishan Kirishan, su ma sun tsaya tasu sunanta Labour. Sai ne na ari ta Mala Yusuf Sambo, na ce Labour wacce? Domin akwai Labour ta ma'aikata, akwai kuma ta 'yan siyasa Inyamurai da yaransu. Haka ne? To shi nan da suka kai kar, sai suka rabo kuɗi, aka shigo cikin musulmi masu bugun jini. Ya ce dan zo an sai dankali, sai ya ce a'a. Sai mutum ya je kasuwa ya ce a bani Muslim Muslim. Menene wai dankali? Muslim Muslim. Eh, me za ka ce? Ya ce ai da shinkafa kuke ci, da Muslim Muslim ta zo gwamnati sai dankali. A bashi Muslim Muslim. Me ya ce? Dankali. Ya ba wa Muslim Muslim ko suka. To wanda ya yi in kafiri ne, me ya shalle mu? Amma da musulmi zai nakasa musulunci, ya nemi wani abin da shi a ganinsa ƙasƙanci ne, ya ce shi a bashi Muslim Muslim don ana wahala. To a je a karanta babin ridda a gani, wanda ya soki musulunci da gangan haka yake so. In kun gano, kwa gaya mana sunansa ɗaya. To amma ni ba na son cin zali. Ni ga fahimta ta fikihu, Turawa ba sa son Afirka, sun faɗa. Duk wanda yake jin haushin ƙaruwar musulmi, baya son mu yaɗu, ya fi son ya ga babu mu a duniya. Sun ƙago corona. Corona a cikinta aka ce lockdown, an rufe kowa, a kulle shi, a kulle mu hanni. Aka ce, na ce laifin mai na yi? Aka ce lockdown. Na ce to watakila shugabannin ƙasar mu a basu. Aka ce shugaban ƙasar ma lockdown, gwamnoninmu ba aka ce lockdown. In ba a yi ba ku ce ba a yi ba. Manomi fa suka ce lockdown.
Makeri fa lockdown. A'a, in ji wa? In ji corona. To tun da an daina noma, an daina kiwo, an daina ƙira watanni, zai yi kuma a daina cin abinci? Za a daina shan abin sha? To tun da ba a noma ba, ba a ƙera ba, ba a saƙa ba, zara na barin dami. To duk wanda aka ci na da ne kafin lockdown, shi muke ci. To in ya gama ƙarewa, abinci tsada zai yi ko araha? A gona tsadar hatsi corona, tsadar mota corona, tsadar tufa corona. Don me? Su suka hana makera ƙira, suka hana manoma noma. Wannan ya fahimtu alfiƙihul Islami ɗaya. Na biyu, sai suka gamo mutanenmu ba ruwansu ma da gwamnati, sai ta cuce mu, ta cuce mu, ta cuce mu shekara da shekaru. Mu wayan su ce da sassafe zai tara 'ya'yansa ya ce mu tafi gona. Zamfarawa su tafi gona da kalme, Kanawa su tafi gona da fatanya, zage-zage su tafi gona da katamfa. Haka ne, ba ruwanmu, muna ta noma. Sai 'yan korona Turawa suka ce a je a ƙago masu kashe manoma a Zamfara, a ƙago masu kashe manoma a Adamawa, a ƙago masu kashe manoma a Katsina. Faransa za ta ba da kuɗi, ko Ingila ko Jamus. Shi yasa da muka je wa'azin musulunci a Dangi kusa da Kanam, sai na ce jama'a hatara, ga wa'yansu yara a Najeriya suna wa duniya ƙarya, suna ce su 'yan Izala ne, sun tafi Jamus. Na ce gwamnatin tarayya ki lura da su, ku ɗau hotonsu, kar su je su kawo mana mugun abu ƙasarmu. In ba a manta ba na faɗa, ko ban faɗa ba? An sami yaran da suka je ɗin ko ba su je ba? Na ce musu yara don din na girme su. Wani ma da ya tashi yana gargara kwanakin bayan nan, wai zai magana sukan Izala, sai shugaban majalisar malaman Kano ya ce kai ishiru, sanda aka kafa Izala shekara ka 13 ba kamar ya zai ba kul, in ji shugaban malaman Kano. Da suka tafi suka dawo, shikenan ashe shirin corona ne. Da suka dawo sai aka ɗauke su, aka ɗau hakiman da suke naɗi ba na mutunci ba, aka haɗa su da wa'annan yara da suka dawo daga Jamus, aka ce a yi rubutu, ku sa hannu, ku raba gidan gwamnoni, ku ce ka a ƙara wa'azi. An yi Ramadanan da wa'yansu suka fito, wa'yansu sarakuna, wa'yansu yaran da suka taɓa yin Izala suka je Jamus suka dawo, suka ce ba za su yi wa'azi ba, kar a yi wa'azi. An yi ko ba a yi ba? Ban ce hankali da su ba. Da suka dawo ba su ce kar a yi wa'azi ba. Ɗan Izala ne zai ce kar a yi wa'azi? Bayan wannan, masu zuwa suna kashe manoma a Zamfara, a Sokoto, a Adamawa, da aka har har sai aka kama wani hakimi a ciki. Ko an yi ko ba a yi ba? An yi. Hadda hakimai a kashe talakawa. Ta isa Abduddina. To tunda an kori mutane noma, ina da ƙanina a Zamfara da ya zauna aiki shekara ɗaya sai da ya noma dawa buhu 500. Yanzu rabansa da noma a Inda yake da gona wajen Ɗan Sadau shekara 4. Tunda masu noma buhu 1000, buhu 3,000, 5,000, Faransa, Ingila, China, 'yan fada da Afirka, 'yan fada da duniyar musulmi sun ce a fasa manomanmu, a kashe manomanmu, sai a zo a tara ƙauye a kashe a Zamfara. Sheikh Yusuf Sambo ya ce, Zamfarawa, wannan kisan mutanen da ake yi, ya ce da hannunku kun ƙi karatu, wasunku har kun ɗauki Alƙur'ani kun jefa a masai. Haka Sheikh Yusuf ya faɗa a Gumi. Ina gurin kuma. To a riɓa, a yafe min madadin Gumi riɓa. Kuma gashi ya yarda sai lalle ya faɗa. Ya ce Zamfarawa, wannan masifar akwai walakanta Alƙur'ani a ciki. Shikenan, to an kori manoma sun daina noma. Don Allah, idan masara ta yi tsada, ba hannun bandits a wajen tsadan masara? Sunan bandits Muslim Muslim? Ba hannun lockdown a wajen tsadar kaya a duniya? Sunan lockdown Muslim Muslim? Ta kun san fiƙihu da wuya. Wallahi da a Najeriya ba za a samu wanda za a ce Muslim Muslim ta kawo tsada ya yadda ba, amma tunda ba fiƙihu, ya manta lockdown, ya manta bandit, ya manta Boko Haram, ya manta miyagun hakimai, ya manta miyagun 'yan lashe-lashe masu larabcin cewa a daina wa'azi, a daina sallar Juma'a. In ba a yi ba, ku ce ba a yi ba. Shin wanda ya zo ya kai gidan gwamnati takarda ya ce kar a yi wa'azi da Ramadana, kar a yi sallar Juma'a can bakinsa. Babbansa ya ce kar a yi aikin hajji. Ƙaninsa ya ce kar a yi umara. Albarkar da muke samu wajen addu'a a aikin haji da umara, duk duniya tana cin amfanin aikin haji da umara. To idan aka rufe aka hana addu'ar, alheri duniya za ta samu ko sharri? To yaya sharri ya kama duniya? An rufe masallatai, an zo cikin masallacin mu da muke zuwa Maka, na fara zuwa Maka tare da shugabana a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya 1977, shekara wajen 27, 47. Da idan an yi sau a masallaci a Maka, sai mai gyara sau ya ce, "Sawu sufufakum wa suddul khalal." Na sha jin haka a Maka. Ma sai fa baka taba ji ba? Dr. Hassan, baka taba ji ba? To da corona ta zo, liman bai isa ya ce wasuddul khalal, dole suka yi shiru. Wanda ya kuskura ya faɗa kuma, wani sai gidan yari, wani sai kabari. In an yi, a ce an yi, in ba a yi ba, a ce ba a yi ba. Muslim Muslim ne ya hana haji? Muslim Muslim ne ya hana umara? A'a, wato corona ce, lockdown ne, 'yan Boko Haram ne, hakimai ne masu karɓan kuɗin banza suka gwammace kuɗin da addininsu, suka gwammace kuɗin da uwarsu. Su 'yan bandit suka ce a je Potiskum, a je Kara, kasuwar shanu, a jefa bom. An yi. To ita saniya mai tawa wani na laifi? Sai aka je aka jefawa wato kasuwar shanu bom a Potiskum. Aka hau masallacin Juma'a Kano, aka buɗe bindigogi wanda watakila Inyamurai ne suka yi ta harbinsu. Corona, bandit, zanga-zanga, fada da Islam.
Haka ne? To don me kuke cewa Muslim Muslim? Ku ɗauki kayan da kuka ɗauka, ku kuka ɗauki wannan, har da kuka ce ka ai sallah, ai mu mun yi. Da kuka ce a daina wa'azi, Izala ta daina? Lokaci a daina taron ƙarawa juna sani, yanzu me muke yi? A wace jiha? A wace jami'a? Mai fara da Islam na so? Waye ba mu iko muke yi? To dan Allah ku daina ce Muslim Muslim ta kawo tsada. Corona ce, bandit ne, rufe noma ce, kawo yaƙi a ƙasa ne, Inyamurai ne. Gwamnan jihar Kano na yanzu, Abba Gida Gida, daga cikin abin da nake yaba masa, ya tono asiri Inyamurai sun ajiye bindigogi a masallacin Idin Kano, suka kama. To wanda ya je ƙarƙashin masallacin Idi ya ajiye makami, shi kuma baya sallah, baya son mai sallah, ai so yake in an zo Idi ya kashe mutanen. To Allah ya mayar da kisa kansu. Allah zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya raba mu da zanga-zanga. Allah ka tabbatar da digadiganmu akan hanyar addinin ka madaidaiciya. Jama'a, duk wanda yake son ya raba ne da Sheikh Yusuf Sambo ko Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ko Sheikh Nasir Abdulni ko Sheikh Bala Yusuf ko kuma shugabannin malamai, to idan ta yi kake albarka. Wayannan da ni in Allah da mudin na Allah ne. Ajiyar Allah ba wanda zai iya tabawa, ba za ku iya ba, mu ba mu da ƙarfi. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna. Za a ce mana ai ma da Yusuf Sambo ya sake wata magana, taka daban tasa daban. Nace kanka ake ji. To yanzu dan mu kafa kyakkyawar karantarwa, mu je mu yi tafsiri, aka haɗa wannan taro. Na zo ko ban zo ba? Sheikh Yusuf Sambo ya zo ko bai zo ba? Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ya zo ko bai zo ba? Ƙannansu sun zo ko ba su zo ba? To ko 'yan tawaye, albarka. Ba mai gaba da Izala a yanzu sani na kamar 'yan tsalle-tsalle, a sani na kenan. To Sheikh Yusuf Sambo, kakka ƙara sa baki a maganarsu, ba su da kirki, kai ma ka taɓa gaya mun. Jama'a, shugaban tafiyarsu waccan da suka jabe suka zauna a hanya, nake ci Allah ka keɓo bayi. Sheikh Yusuf Sambo ne kakakin magana a kansa. Kakka sake magana a kansu, kai mai daraja ne. Kakka sake magana a kansu, kai mai daraja ne. Kar kai a gaban jama'a, kar kai kai kadai. A gani na Sheikh Yusuf Sambo na Allah ne. Kuma ba haka suke so su gan shi ba, ko haka suke son su gan shi? To a zo gwamnatin tarayya su fito da duk wanda ya je ci kuɗin makamai a gani, akwai sunan Yusuf Sambo, akwai nawa, akwai na Man Sa'id Hassan Jingir, nasu fa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.
Allahu akbar, Allahu akbar.
تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها السادات الكرام والمستمعون الأعزاء، اعلموا أن الله سبحانه.